Da ƙyar ya sha a hannunsu, da ƙyar ya sha. Sai gashi Allah mai da hi sanata, ya mai da hi kaza, ya mai da hi kaza, har ya zo ya zama gwamnan jihar. Da ya tashi, duk wani abu da ya kamata a ce a matsayinsa na gwamna ya yi wa wannan jami'a, sai watsar da sha'aninsu. Malaman da suka karantar da shi, waɗanda suka wahalar da shi, ya kai matakin da ya kamata ya taimake su, ya wance kalar da sha'aninsu saboda sun ba shi wahala, sun ba shi wahala. Ya yi ta fama, ya yi ta fama mala da su. Ka san akwai wasu lakcarori a jami'o'i mugaye ne. In ku ya haƙuri lakcarori, akwai mugaye a cikinku wanda ba ku so ɗalibi ya gama lafiya. Ku riƙe ɗalibi ya buga, ya buga da ƙyar. Ba ma irin Allah ya jarrabe ka ka shahara a gari, ko ana cewa malam wani, ko alhaji wani, ko yallaɓai wani, ko ma'aikaci wani, ko ministry wani, ko waye wani, ka shiga hannunsu. Ce to bari mu gani, ba ana cewa wani a gari ba, to za mu ga yadda za mu kare da kai. Da gangan sai wani ya riƙe ka, wallahi ka ce, ya ce wallahi baka ci ba. Akwai wani bawan Allah muna magana da shi, da ya zo masters ɗin shi sanda ya shekara 6, na rantse da Allah bai bar hannun waɗanda suke karantar da shi, shekara 6 yana masters. Kuna ji kwanan nan akwai wani labari da aka yada a social media, akwai wani bawan Allah, ina jin ko likita ne ko wani a makamancin haka, wanda iyalinsa ta zo tana magana, faɗuwa ya suma, daga suma ya mutu. Da aka tsaya aka yi bincike sai aka gane malaminsa ne ya riƙe shi a makaranta ya ƙi ya sake shi, ya jawo ajalinsa, ya sa zuciyarsa ta buga. Wallahi tallahi komanda, ba ku ga abin ba ana yawo da shi a social media. Matar tana bayanin cewa ga abin da ya ajalin shi, domin sanda malamin ya mai da shi tamkar boyi-boyi, in yana buƙatar wanki ya kira shi a waya, ce zo ka wanke min kaza, ya zo ya wanki. In yana buƙatar cefane a kasuwa sai ya kira shi ya ce zo ka yi min cefane, kuma ba zai bashi kuɗin cefanen ba, ya ce je ka sayo min kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kaza adadi kaza, kaza adadi kaza, kaza adadi kaza, kuma ko kwandala ba zai bashi ba. Shi kuma yana ta ƙoƙari don ya zama me ya fita daga hannunsa, amma wallahi haka mutumin ne ya riƙe shi har daga ƙarshe sanda ya ajalin shi. Wannan wanda irin masifa ne, sanda zuciyarsa ta buga, na rantse da Allah da haka ya mutu. Akwai wanda ya ce min wani malami da ya riƙe shi a makaranta ba musulmi ba ne, wallahi tsabar yana so ya kuɓuta daga sharrinsa har coci yake zuwa gurin shi. Ya ce to kai kuma ai abin nan ɗin naka ya wuce gona da iri wallahi. Ya ce wallahi har coci yake zuwa har ai addu'ar. Ya ce idan ya tashi iskanci sai sun dawo daga coci sai ce ya biyo shi ofis. In ya biyo shi ofis, in ya zo ya zauna, aka zo aka share mar benci, aka yi waye du'a aka gama, sai ce to ayi addu'a, ya sa ku duk ku rintsa idanu, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki, waye waye, haka a shafa. Sai ta zo ku dai ku je. Kana yin musu sai ya soke maka abin nan ɗinka. Wannan abin na Seaman Abbas da aka abin nan, ai yanzu na ga wasu lauyoyi sun tashi sun ce su ba su yarda ba, za su maka wannan abin a kotu sai sun nemo masa yancinsa. Saboda abu ne ya zo ya faru, sun zo sun ce sun dakatar da shi, bayan sun kore shi, sannan kuma sun rage masa matsayi ko? To. To. Su ba su rage masa ba. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan yana daga cikin abubuwa da mutane suke yi waɗanda suke nuna wa Allah izza, shi kuma Allah bai san haka. Allah so yake ka kankan da kanka, ka ɗauki kanka ba komai ba. Ga wata ita ma na ga hirar da aka yi da ita shekaran jiya, ita ma mijinta sojan ruwa ne, ita kan ma har yanzu ba a san ina mijin yake ba. Gara ma shi wannan an same shi, wannan ma ba a same shi ba. Kuma dama tun ranar da wannan abin ya bayyana na faɗa muku, na ce ire-iren waɗannan matsalolin a cikin duk wata ma'aikata a ƙasar nan, na rantse da Allah, Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Kyasa-kyasai ne na zalunci da tauye haƙƙoƙin ɗan adam suna nan a dankare malam, manyan nan suna ta cutar na ƙasa da su.
Wanda wannan abun nace zai bankaɗo abubuwa da yawa, to ga hinan ku yana ta bankaɗowa. Saboda haka wallahi ina jan hankalinmu, kaga wannan tauhidin da ake karantar da mu, na rantse da Allah shine kaɗai mafita, domin shine zai nuna ma waye kai, shi kuma mahaliccinka waye shi. Haka ne ko ba haka ba? Ubangijinka waye kai, kuma da kake bawan Allah kai ma waye ne kai. To amma idan aka waye gari dan adam yana girma, yana ganin matsayin kansa da girman kansa, shi wata tsiya ce, to ina mai tabbatar maku zai sha wahala. Yadda Allah yake so ka kankantar da kai gare shi, to haka ake so hatta a cikin bayi kar ka zama an shaide ka da cewa kai mai nuna wa mutane girman kai da isa ne. Kar ka yarda da wannan. Kana jin wannan ka bincika ka ga menene matsalar da ta sa ake jingina ma wannan, wallahi kai ƙoƙari ka goge ta a cikin tarihin rayuwarka. Kar ka yarda ka mutu da wannan ɗabi'ar cewa kana da jiji da kai, kana da nuna isa, kana da bankama, kana da babakere. Kar ka yarda da wannan mummunar ɗabi'a ce. Allah ya la'anci wannan ɗabi'ar, manzon Allah ya yi Allah wadarai da ita. An gane maganar da kyau ko? Ka zama mai tawadu'u. Annabi ya ce in kai haka Allah zai ɗaukaka ka. In kai haka Allah zai ɗaukaka ka. Kuma abin da baka tsammani zaka samu, wallahi zaka iya samun sa ƙarƙashin ƙanƙan da kai da kuma bin rayuwa a hankali. Haka kuma abin da baka tsammanin zaka rasa a cikin girman kai da nuna isa, wallahi sai ka rasa shi a cikin al'amarin girman kai da nuna isa. Allah ya sauwaƙe. Dan haka yake cewa ina mai bayyana ni mai zunubi ne gare ka ya Allah, wa abu'u bi dhanbi, ina mai itirafi da zunubi na, to lalle ni mai laifi ne, faghfirli, kawai Allah gafarta mu. Abinda wannan yake nufi faghfirli ai usturli dhunubi, ka suturta min zunubaina kada su yi tasiri a gaban mala'iku a gobe kiyama. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, duk duniya da lahira ba mai gafarta zunubi sai kai. To ku lura da wannan jumlar. Yanzu ina magana cewa su wane su ce maka ran kiyama za mu sa ku a gare mu shigar da ku aljanna. Yanzu dai wannan lafazi ya nuna, annabi ya nuna ba mai gafarta zunubai sai waye? Sai Allah. To duk wani wanda ya ce maka a lahira, yanzu ɗazun da nake ganin wani bidiyo wai idan kana cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ku yi haƙuri da Allah jama'a, da kai da uwarka da ubanka da mamarka da, to bari mu dai mu sassauta, da mamarka da babanka, na fata an fahimta, da ƴaƴanka da matanka. Kuma ya ce wai matan nan inda zaka auri huɗu ka sake su, ka ƙara auren huɗu ka sake su, ka ƙara auren huɗu ka sake su, sau 4,000 ko sama da haka, su ma da su da kuma iyayensu da iyayen iyayen iyaye, ai ta tafiya duk gaba ɗayansu za su shiga aljanna idan kiyama ta tashi, saboda kai kaɗai, saboda kai ɗan ɗariƙa ne. Na fata an fahimci magana. Da Allah wannan magana ko ɗan firamare ka zauna kana karanta masa ba zai dinga kallon ka wani sakare sakare ba hakan nan. Aljannar kuma ta dawo yanzu kawai ana abin nan ɗinta kawai babu wani abin nan. Ina fata an fahimci magana. So hatta addini jama'a, ko da abu gaskiya ne, malamai suka ce idan in aka gaya wa mutane zai saka su kwakwalwarsu ta kaɗa ta gagara fahimta. Ina fata an fahimta. Aka ce to kar a karanta musu wannan, a bari sai manyan ɗalibai in ka tara su kai da su sai ka karanta musu wannan. Amma sauran awam aka ce a yi hankali da karantar da su komai da komai, ko da ku abin ya tabbata. To ballantana abin da ko da za ka ritsa mutum da wuƙa, na rintsi da Allah dai ka yanka shi, amma ba zai kawo mashi a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah ba. Ban gane ko kun gane ba. A zo ana cewa wai ga ruwa a faro, wannan sauran ruwan gidan shehu ne, wai ga gutsuran tabarma, wannan sauran gutsuran tabarmar da shehu ya yi halwa a kanta ne. Allah ya ji kan Malam Tirayon, Malam Lawal Tirayon ya ce ruwan gidan shehu bai da bambanci da ruwan anguwar ku Jakara a Kano, ko ba haka ba ne? Ruwa biyu ne kaɗai suke da daraja a duniyan nan. Na farko ruwan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da shi ko alwala ko wanka ko wani a makamancin haka. Wannan kan in ka samu ma ka tarba ka shafa a jikinka ka sha, ka nemi tabarruki, kuma albarkar Allah ta same ka.
Zufar manzan Allah in ka sha ko ka shafa a jikinka alheri ne. Fitsarin manzan Allah, bawalin annabi, duk abin da ya shafi annabi in ya taba ka rahama ta taba ka, alheri ya taba ka mala. Amma bayan annabi Muhammadu to babu wani kuma ɗan adam da wai abin da ya amfani da shi zai zama mai wata daraja, babu shi, babu shi. Ko Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu ba su da wannan. Ruwa na biyu shine ruwan Zamzam da annabi ya ce ma'u zamzama lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam duk abin da ka sha ka roki Allah cewa ya baka, Allah zai baka. Ina fata an fahimci magana. Banda waɗannan ruwan guda biyu babu wani ruwa. To sai kuma an je lahira shine ruwan menene? Ruwan alkautara. Wannan kuma sai mun tafi lahira insha Allah. Amma a nan duniya dai waɗannan ruwan guda biyu ne kaɗai. Duk.